Yanzu za mu ba wa Profesa Isa Muktar don ya gabatar mana da takarda.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. To, an gayyace ni na yi magana akan rubutu saboda yau ranar marubuta ta duniya kuma ranar marubuta ta harshen Hausa. Don haka na zaɓi na yi rubutu akan fahimtar tsarin harshe a cikin matanin zance na ƙagaggun labarai, saboda shi ne ake kamfarsa a cikin bincike-binciken da ake yi na ainihin kwalejojinmu da jami'o'inmu. To, don haka, don saboda a fahimci fassarar, shi sa na kafa hujja da na Turancin domin a ga inda aka sa gaba. To, kamar dai da kuka gani, fahimtar tsarin harshe a cikin matanin zance na ƙagaggun labarai, wato Language Structure and Cognition in Creative Hausa Creative Text. To, sai shafi na gaba wanda yake gabatarwa ne. Ce wannan takarda ta yi magana akan fahimtar tsarin harshe a cikin matanin zance na ƙagaggun labarai ta fuskokin sababbin bincike da ake gudanarwa. Wato wani ci gaba ne aka samu na bincike-bincike. Waɗannan bincike-bincike muka gwada muga cewa za su iya hawa, eh, za su iya hawa ƙagaggun labarai na Hausa, wasu kuma ba za su hau ba. Binciken ya haɗa da na gabacin Turai da na kuma yammacin Turai. Idan ce na gabacin Turai, abin da nake nufi West, yammacin Turai kuma East. Shafi na gaba, tantancewa tsakanin mabambantan rubutattun ƙagaggun labarai. Waɗannan su ne abubuwan da suka fara ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Ko da yaushe sai a ce ƙagaggen labari, ƙagaggen labari. Eh, tatsuniya ma ƙagaggen labari. To amma yadda ake samun ƙagaggun labaran a cikin Turanci, haka ma ana samun ƙagaggun labaran a Hausa. Ko ina sai a ce Hausa novel, Hausa novel, kuma a gaskiya ba novel ba ne. Saboda novel abin da take nufi kandamin labari ko kuma dogon labari, shine abin da ya kama daga shafi 200 zuwa sama. Saboda haka idan an rubuta littafi bai kai shafi 200 ba, ba novel ba ne, ba kandamin labari ba ne. Amma zai ta iya yiwuwa matsakaicin labari ne, wato wanda ake kira fiction, wanda daga shafi 30 zuwa shafi 120, 199. To saboda haka sai ga irin su magana su ainihin labarai irin su Ruwan Bagaja, irin su Shehu Umar, ba su fi shafi 40 ba. Saboda haka ba novels ba ne, fictions ne, wato matsakaicin labari ne ƙagagge. To akwai kuma short story ko kuma gajeren labari. Gajeren labari irin su ne suna nan a cikin Magana Jari Ce, duk gajerun labarurruka ne aka taru aka mai da shi littafi. To sai kuma guntun labari, wato pamphlet. Wannan wata aƙida ce ko kuma wani bayani ne wanda baya fin shafi 5, shafi 10 akan rubuta. Misali, don jam'iyya za ta faɗi manufofinta, kaga bai kai novel ba, bai kai fiction ba. Saboda haka ɗan bai baya fin 'yan shafi 10 haka zuwa shafi 15. To amma wanda ya rubuta littattafai da yawa shine marubuci ko kuwa waye marubuci? Idan mutum ya rubuta littafi ɗaya ya zama marubuci, ko ku sai mutum ya rubuta littattafai biyar shine ya zama marubuci, ko sama da biyar? To, daga bayanan da muka bayar, marubuci wanda ya rubuta littafi ɗaya tak zai iya zama marubuci, wato novelist. Amma kuma za ka samu wanda ya rubuta littafi 10 bai cika cikakken marubuci ba. Me dalili? Marubuci shine wanda yake wakiltar adabin, wanda ya iya harshen, wanda zai wasa da harshen, ya faɗi al'adun, ya faɗi yadda zamantakewar yake, ya faɗi tunanin na Bahaushe, yadda kuma duk abubuwan da ya kawo a ciki za su dace da tsari na Hausawa da adabinsu. Ba kawai harshen Hausa kawai ba, ko da Larabci ne ko da Turanci ne. Idan har ana samun kurakurai a cikin yadda kake fitar da bayaninka, Na dangane da ainihin yadda ra'ayin yadda Hausawa suke da garuruwansu da al'adunsu da adabinsu, to baka cika cikakken marubuci ba, wato novelist. To saboda haka wanda ya rubuta shafi ɗaya, wanda ya rubuta littafi ɗaya zai iya zama marubuci, cikakken marubuci, wato novelist. Wanda kuma mai littafi biyar shi ma zai iya zama, kuma tayo ba zai iya zama ba. Saboda me? Saboda ba wakiltar adabin Hausa a cikin rubuce-rubucensa. To sai shafi na gaba yana magana ne akan nau'o'in ƙagaggun labarai. Ainihin wani zaka ga abin da yake rubutu a kai shine tarihi. Misali, idan ka ɗau Gandoki, littafin Gandoki, za ka ga cewa yana magana ne akan yadda Turawa suka zo ainihin suka mamaye arewacin Najeriya da irin yaƙe-yaƙen da aka yi ya kawo su a cikin ƙagaggun labarai. Sai littafi kuma da akan yi shi na shiga uwa duniya. Misali, littafin Nagari na Kowa, inda Abubakar ya tafi neman ƙarin kalgo, to ka ganin shiga uwa duniya ce aka kawo ta. Amma fa ba ana nufin wannan shine jigon littafin ba, a'a, nau'in labarin ne. Sai Juyin Juya Hali, shi kuma wasu suna magana akan juyin juya hali. Misali, idan ka ɗau littafin Ƙarshen Alewa Ƙasa, za ga juyin juya hali ne. To sai kuma na gaba, wasu suna amfani da wannan nau'i na nau'in ƙagaggun labarin nasu ya faɗo a ƙarƙashin wato fito da kai, wato identity. A nan wanda aka rubuta masa littafi akan rayuwa tasa, wato biography, ko kuma wanda shi ya rubuta da kansa, wato autobiography. Biography wanda aka rubuta maka, autobiography wanda ka rubuta rayuwarka da kanka. To kana fito da kanka ne. To wasu marubutan kuma ba kansu suke fitowa ba, suna fito da addini ne a cikin ƙagaggun labarin, su nuna cewa suna da addini. Wasu suna fito da ainihin ra'ayin siyasa, su nuna cewa suna da tare da siyasa, ko kuma ta yadda za a ka gane su, halayensu da al'adunsu da addininsu da sauransu. To yaya ake ma fara labarin? Shafi na gaba. Ana buɗe kan labari. Wasu sukan fara ba da labarin daga farko, wasu su ba da labarin daga tsakiya, wasu ba da labarin daga ƙarshe. Misali, littafin Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, daga farko aka fara shi. An nuno shi yana jariri a kan gado cikin tsumman goyo har ya fito ya girma ya shiga wa duniya. Wasu kuma ainihin suna fara labarinsu daga tsakiya, kamar misalin Turmin Danya na Suleiman Ibrahim Katsina. Daga tsakiya aka fara ba da labarin, saboda an ce a ƙofar wani shago a wani gari an rubuta Gaɓotari Trading Company da sauransu. Ba a nuna, sai aka nuna nan ne shagon Alhaji. To ba a nuna cewa yaya Alhajin har ya zama Alhaji ba, tun daga tasowar har ƙuruciya har ya zama abin da ya zama. Saboda haka sai aka fara labarin daga tsakiya har aka ƙare shi. Saboda haka abin da za ka ɗarsa a ranka shine cewa mai karatu shi zai cikasa kenan wannan gibi da aka bari, tunda ba a faro labarin daga farko ba. To akwai kuma labarin da ake fara shi daga ƙarshe, shine misali littafin Gandoki. Shi mai Gandoki daga ƙarshe ya fara, don ya ce wata rana ne a birnin Zaria ya kasa teburinsa, yara sun zo sun zauna a gefen teburinsa, sai ya hango igwa, sai ya ce, "A'a, ya nake ganin igwa, ko batun jiya ya dawo ne?" Sai suka ce, "Menene kuma na jiya da ya dawo?" "Gandoki, ba mu mu sha." Kaga an riga an gama labarin dama. Saboda haka kamar rewinding yake yi. To saboda haka kaga shi daga ƙarshe aka faro shi, sannan aka kai aka dawo farko. To wasu kuma suna kwan gaba kwan baya. Ko a jiyan nan ma ainihin Gidan Dabino da yana gabatar da takardarsa ya ce wata ta fara labari akan Zainab, daga ƙarshe kuma sai ta ƙare da mai suna Maryam. Har wata ce da shi, "A'a, to ba labarin akan Maryam aka fara ba, yanzu kuma an ce Maryam." Sai ce, "Wallahi kan ne ya caza." Kuma haka shi an gama littafin har ya shiga kasuwa. To wasu za ka ga suna zance akan ɗa, sai su dawo kan jika, sai su tafi gurin kaka. Haka za ka ga kwan gaba kwan baya a cikin labarin. To sai aikin da ya kawo mu, shafi na gaba, wato fahimtar harshe Saboda tsarin harshe a ciki da fahimtar lokaci. A nan ana magana lokacin zance gaba ɗaya. A cikin kowane irin labari mutum uku ne suke ba da labarin. Ko da taurarin su 20 ne ko su 40 ne, a yanayi uku ake ba da labarin: da mai magana, da wanda ake magana da shi, da wanda ake magana a kansa. Shi mai magana yana gaya wanda ake magana da shi akan abin da shi ya yi wa wani, ko wani ya masa, ko kuma wani ya wa wani, a cikin lokaci mai ci, ko lokaci da ya wuce, ko kuma lokaci mai zuwa. To saboda haka ga su nan na jero su gaba ɗaya. To amma kuma akwai lokaci da ya ɗauka, lokacin da aka ɗauka wajen na farko aiwatar da zancen. Wannan babu wanda zai gaya maka sai wanda ya rubuta labarin, cewa shi ya rubuta labarinsa ne a wata 3. Wani ya ce ainihin a shekara ɗaya yana rubuta littafinsa. Wani kuma zai iya rubuta labari ya gama labarinsa a sati 2. To saboda haka kaga a nan sai wanda ya rubuta zai iya ce maka ga abin da ya rubuta. Sai lokacin cikin zancen dangane da zamani da yanayin sanyi ake ko zafi. Za ka ga wani yana magana, misali ya ce da zai fita aiki sai da ya ɗauko laima, ya sawo rigar ruwa ya tafi. To kasan da damuna ake ba da labarin, amma ba zai ce da kai da damuna nake ba da labarin. Wani kuma za ka ji ana cewa zafi, a ƙarƙashin bishiya suka zauna, an ajiye mahutai, an kawo ruwa, an yayyafa, an ɗauko ainihin matasai an jera da sauransu. Ka san yanayin zafi ne. To saboda haka dole ne a yi la'akari da wannan lokaci na cikin zance. Sai zamanin cikin zance, na misali tun farkon labarin har ƙarshen labarin, sarakuna nawa aka samu a cikin labarin, zamanin sarakuna nawa aka gani. To wasu suna la'akari da lokaci a cikin labarinsu, wasu kuma ba sa la'akari da lokaci, wanda yake duk gaba ɗayansu iya harshen ne zai iya sawa a gano cewa ko zamani nawa aka yi, ko ma labarin ma a cikin shekara nawa aka ba da shi. Misali yanzu wanda suka karanta Gandoki, daga farkonsa har ƙarshensa shekara nawa ne a ciki? Sannan in a miƙidari ne za ka iya cewa shi Gandoki ɗan shekara nawa ne misali. To akwai hanyar da ake ƙalailacewa a gano saurin marubuci da kuma yawan shekarun cikin labarin. To sai amsa kuwar harshe wanda ake kira echoic language. Wannan wani tsarin bincike ne da aka yi shi wanda kuma yake tashe a cikin duniyar rubutu, wanda kuma mun gwada mun ga cewa littattafan nan namu na Hausa tsindin sun dace kuma sun hau kan wannan tsari, alhamdulillah. Na farko akwai cuɗa harshe, wato mingling of voice. Nan za ga cewa kamar yadda mai karanta labaran nan na gidan rediyon nan yake, wanda mata suke taruwa suke ji bayansa, ya zo daidai da irin harshen da shi wannan ya yi magana da shi. A nan misali idan saurayi da budurwa suna zance, wannan an kawo misalin muryarsa a saurayi, to ita kuma sai a kawo ainihin maganarta ita ma a budurwa, ko kuma amma aka kawo maganar tsohuwa da saurayi, to kaga nan ba su dace ba a cikin zancen, wanda idan da drama za a yi duk za a ga waɗannan abubuwan. To kuma sannan shi kansa zancen akwai na kai tsaye, wanda za a fito a faɗi zance kai tsaye, wanda za a ji daga bakin wanda yake yin zancen, da kuma zancen da za a yi shi a kaikaice, wanda ta bakin wani za ka ji zancen. Wani har ya gama littafinsa za ka ji umarni ne, command yake bayarwa. Wani kuma yana yi yana ko ba haka ba, ai haka ya fi, ko yana ta yi yana tambaye, yana tambayoyi. Wani kuma za ka ga ainihin roƙo ne yake yi. Sannan kuma wasu ana fahimtar ainihin karin harshen da suka fito, wato dialect. Daga karantawa za ka ji cewa a wannan ai Bakatsiniya ce ta rubuta, saboda ga can ce shi ya hiɗi mishi, ko kuma shi ya hiɗi mamu a ciki, ko kuwa ka ji an ce na je teburin Haruna mai shayi na shayi. To ko To, ko kuma in ka ji an ce shi ɗin wannan ɗin ga, ko kuma a ce waɗanga. Yanzu na zo na ce da ku bakanin ƙwalga, ko da yake malam yana nan. To, ba zan yi Sakkwatanci ba tun da malam yana nan. To, ko kuma da ya zanki biyar kwarkwaɗar ga. To, ka san cewa akwai tsarmin Sakkwatanci a cikin rubuce-rubucensa. Wannan yana da nasaba da ko gogayya ya zauna da Sakkwatawa, ko kuma ainihin Basakkwace ne ya rubuta, amma yana so ya daidaitacciyar Hausa, amma dole sai harshen uwa ya fito a ciki, an gane cewa daga Sokoto yake, ko daga Katsina yake, ko daga Bauchi yake. To, akwai kuma muhallin zance, wato contextual narrative, wanda yake a wane muhalli kake zancen. Mutane da suke rubuce-rubucensu suna sassauya muhallai. Misali, muryar da ka je ka yi a gaban babanka kuna zance da shi, ba irin wannan muryar da zaɓen kalmomin za ka yi ba idan kana zance da budurwa. Ba irin wannan harshen da wannan zancen da wannan zaɓen kalmomin da wannan jimlolin za ka yi ba a gaban limamin unguwarku. Ba irin wannan za ka yi ba kuma a gaban shugaban ƙasa. Hirar da ka je ka yi a teburin mai shayi ba ita ce za ka zo ka yi da wannan hirar watakila a masallaci ba. To, saboda haka zancen sauya muhallin zance a cikin rubutu shi ma yana da tasiri akan marubuci da kuma mai karatun ma. To, akwai wanda yake sakakken muhallin zance, wato context free, wanda za ka iya fahimtar abin da aka yi zance a kai a wannan muhallin ba tare da ka sha wahala ba. Akwai kuma wanda ake kira ɗaurarren muhallin zance, wato bound context. To, a nan ba za ka iya fahimtar abin da aka rubuta ba sai in an ma tafintar ma'ana abin da aka ce a gurin. Saboda me? Saboda an ɗaure ka da zancen a gurin, ba za ka iya fahimta ba sai an gaya maka abin da ake nufi. Misali, wani mutum matarsa ta tambaye shi, ta ce tana so ta je unguwa, za ta je gidansu. Shikenan sai ya ce to, bai ba ta ansa ba. Sai ya manta ya fita, ya hau kekensa ya tafi. Da ya je hanya, sai bayan ya yi nisa sai ya ga ɗan layin unguwarsu, sai ya ce da Allah in ka je gida ka ce matata ta tafi gidan nasu. Ya ce to. To, ashe yaron ɗan birni ya aika. Da ya taso sai ya turo hularsa gaban goshi, ya zo ya sallama, ya ce, "Ke mijinki ya ce ki kwashe kayanki ki tafi gida." To, ya za a warware? Kaga warwara, ta tara kayanta tana jira, ta yi fushi ba ta yi tuwo ba. Ya dawo ya ce, a ya kai da ka aiko ka ce in kwashe kayana in tafi gida. Na ce, a ai ca na ce da shi ki je gida, zancen da muka yi da ke cewa kina so ki je gida. Amma shi abin da yake wani saki ya zo ya yi, sakinta ya zo ya yi. To, kaga a nan sai a nan da ba yadda za a kwance wannan kullin sai a muhallin da yadda aka zo aka yi. To, kuma wasu rubuce-rubucen suna fassara wasu, wanda yake sai ka je an gaya maka. Misali yanzu, wanda ya rubuta littafin Shehu Umar. Littafin Shehu Umar gaba ɗayansa kissa ce ta Annabi Yusuf a ciki. Saboda me? Sai yanzu da aka gaya maka cewa malami ne ya rubuta, Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, da su zancen faɗawa rijiya, da su zancen an kama shi, da su zancen an sai da shi, da su zancen ya je nesa ya dawo, sannan ya zama kuma hakimi, ya zama ainihin a gidan sarki. Duk waɗannan suna cikin kissar Annabi Yusuf. To amma yanzu Iliya ɗan Mai Ƙarfi kuma aka ce shi kuma ai gugar zana ce ake wa ƙasar Rasha lokacin da ta zama USS Republic, United Soviet Republic, tana jawo ƙasashe, tana liƙa da nata, tana jawo ƙasa har ta girma, ta faɗaɗa, ta yawa. To kaga a nan shine zancen intertextuality, wani adabin ya fitar da wani a ciki don a fahimce shi. Sai shafi na gaba. Shafi na gaba, gamayyar manufar zance, wanda shi kuma wannan wani mai bincike ne ainihin daga ƙasar Rasha, Bakhtin, ya kawo wannan ra'ayin. Ainihin misali, nuna ra'ayi, wato point of view.
Mutane suna da dama su nuna ra'ayinsu a cikin abubuwan da suka rubuta. Wasu misali, idan ana zancen malamai, za a ce ai malamai iyayen mutane ne, masu kima ne, masu sada zumunci, masu sulhu ne a cikin jama'a, masu kashe wuta ce in za su taso, saboda haka suna da muhimmanci. Kuma za a ga hakan a cikin rubuce-rubucen nasu, ba sai sun fito sun faɗa ƙuru-ƙuru ba. To wasu kuma misali wannan ra'ayinsu ne, wasu kuma za a ce ai limamai, ai malamai, ai 'yan cima zaune ne masu fitowa a gidan rediyo don a raba fulotai da su, don su rigima kujerar Maka, don a san da su, duk abin da za su yi sai. To wannan ra'ayinsa ne shi ma. Da mai wancan ra'ayin da mai wannan ra'ayin, kaga an samu ra'ayi biyu. Wani ko misali a cikin ra'ayinsa na zance zai nuna cewa mata suna da muhimmanci, mata iyayenmu ne, mata masu riƙe al'ada ne, mata masu riƙe ainihin da mazan ma gaba ɗaya da koma da koma, su suke tafi da al'umma ma, suna da muhimmanci a cikin rayuwa. Amma wasu kuma sai ga a cikin rubuce-rubucen suna wulaƙanta mata, su nuna ba su da muhimmanci, su nuna kawai su 'yan rakiya ne. Akwai wanda aka ce ma duk bayan shekara 5 sai ya canza fanica, in ya tashi sai ya canza har matar, wai ita ma ta yi expire, ita ma fanica ce. Saboda haka in an kawo sabon fanica kuma sai a kawo da amarya, amma shi dan banza ba bai ya baya expire. To saboda haka wannan nuna ra'ayi ne. So saboda haka idan ka karanta littafin mutum, za ka gane ra'ayinsa inda ya nufa, ba sai ya zo ya gama ya ce ra'ayina ni ne kaza ba, ko ina kaza ko ina kaza. Sai nisa a cikin labari. Nisa a cikin labari, za a iya samun nisa tsakanin gari da gari, nisa kuma tsakanin shi mai rubutun da kuma ainihin mai karatu. To misali yanzu kai ne za ka fita, ka fito daga gida, shikenan sai limamin unguwarku sai ya tsaye da kai, sai ce wani, ya ce dama kana zuwa boko ne? Ce kana zuwa makaranta? Ya ce to da Allah in ka je ka siyo min littafi zan karanta. Ya ce to shikenan. To da ka to makaranta sai ka ga littattafai, sai ka ga an rubuta ka'idojin rubutun Hausa, jagora ga mai rubutu, wannan an rubuta gandoki, wannan an rubuta ainihin inda so da rabo, wannan kuma an rubuta rabin raina. To a ciki wanne za ka sai masa? Wanne za ka sai masa a ciki, limamin unguwar taku? To kaga watakila za ka duba shekarunsa, ka duba kuma kima tasa, sannan ka duba ainihin wanda ya rubuta littafin, akwai nisan shekaru tsakaninsa da shi, ta yiwu wanda zai fi dacewa da shi da ƙa'idojin rubutun nan da kuma gandoki. Ba na tsammanin wani in limamin unguwarsu ya ce siyo masa littafi zai je sai masa inda rai da rabo, ko kuma idan so cuta ne ko wani abu. To saboda haka akwai kuma nisa tsakanin ainihin tauraro da tauraro a ciki. Wani tauraron ana sako shi a matsayin tsoho, wani ana sako shi a matsayin attajiri, wani a matsayin yaro, wani a matsayin mai kuɗi da sauransu. To amma akwai zancen ɗinke ɓaraka da saɓa halaye tsakanin tauraro da mai karatu. Wato wani abin in kana karantawa sai baka haushi, wani abin sai baka dariya, wani abin sai baka mamaki. To amma in ka ci gaba da karantawa za ka ga kuma inda za a farke, ya zamanto ainihin an sami daidaituwa tsakanin mai karatu da mai rubutu. Sai burbushin al'ada a cikin harshe, ana samun al'adu su fito a harshen ma dangane da ainihin yadda ka fito da abubuwan da suke nuna al'adun. Misali, karin maganar da take nuna al'ada tana ɗaya daga cikin abubuwan da za a nuna, zai nuna cewa ka gwanance akan abin da kake rubuta a kai. To, a shafi na gaba, wato karikitan cikin harshe, su kuma wannan makasudin wanda suka kawo su su ne Clark da Hultquist 1984 da kuma 1990. Na farko suna magana akan makasudin zance. Shin in ana zancen ma me ake magana a kai? Akwai abubuwa da ake magana a kai da yawa a ciki. Wani ainihin ladabi ne, wani tunzurarwa ne, wani harzukarwa ne da sauransu.
To, akwai kuma harshe na mutane wanda duk wanda ya buɗe baki a cikin labarin za ka ji abin da yake kawowa maslaha ce. Wani kuma duk mutanen da suke cikin labarin kowa a harzuƙe yake, duk wanda ka taɓa za ka ji ba dama ne, saboda haka shi ma ɗan duniya ne, ko kuma ya san abin da yake. Ko gungun malamai ne da irin hausarsu daban, harshensu daban. In ka tafi gungun ainihin maɗinka za ka ji hausarsu daban. In ka tafi duk yadda ka ƙungiyoyin mutane a ciki, to da irin nasu harshen, da irin wannan harshen kuma suke tafiya. Sai kuma harshen mutum na shi shi kaɗai, idiolect, wato individuality. A nan shi kuma za ka ga tarar cewa kowane mutum akwai irin al'adarsa ta harshe. Yanzu misali, akwai wata saboda rashin iya magana ake kiranta Gwaggo Ɗanya. Saboda me? Saboda duk abin da ta faɗa sai ka ji ba daɗi. To, akwai kuma shi Audu Zaman Lafiya. Shi ma daga jin sunansa watakila ka san cewa mutum ne za ka iya kusantarsa da abubuwa na arziki. To, sai kuma harshen sana'a. Yanzu misali, yadda likita zai ba da umarni a feɗe mutum ya gaya wa nas, ba daidai yake da yadda mahauci a kasuwa zai ce a yanka akuya a feɗe ta ba. Saboda haka kowace sana'a da yadda suke amfani da harshensu. To, idan an kawo irin waɗannan sana'o'i a ciki, harshensu zai dace da ainihin sana'ar da suke yi, wanda ba lalle ne kai da kake karatun ka fahimci abin sosai ba. Saboda me? Saboda an juya harshen. Harshen sai an gaya maka abin da ake nufi da shi. To, saboda haka sai sakamakon ainihin wannan jujjuya harshe, na farko za a samu sababbin ra'ayoyi, na biyu kuma za a samu buɗe idanu, musamman ga shi wanda ya karanta. To, sai shafi na gaba yana magana akan harshen zance, wato narratorial language. To, kowa ya sani cewa harshen maza daban, kuma harshen mata ma daban. Maza sun fi ba da umarni, sun fi daka tsawa da ainihin boƙara zance a tilasta ka kai abubuwa. Amma su mata sun fi amfani da harshen lallami. Misali, yanzu yaro bai tafi makaranta ba, idan namiji ne, "Kai, me yasa baka tafi makaranta ba? Tashi ka tafi makaranta." Amma idan mace ce, "Haba ɗana, zo mana, yaya ne har yanzu baka tafi makarantar ba? Me ya same ka? In ko ba zo ka tafi ko?" To, saboda haka harshen ya fita daban da kowa. To, sai kuma masu magana akan fafutukar mata, wato feminist writers, ko da yake kana ari bakin sun ci musu albasa, Hajiya Ramat tana nan, ba zan iya cewa komai ba. To, amma akwai marubuta masu fafutukar mata, ba sai lallai matan ba, har a mazan ma. A mazan ma ana samun masu rubuce-rubucen su ya nuna ainihin tauye haƙƙin mata da ake yi da kuma ainihin gallaza musu da ake yi. To, amma su masu tambayar a nan ita ce, shin mata da suke rubuce-rubuce akan tauye haƙƙi da sauransu suna yi ne don saboda a san da su, ko kuwa suna yi ne don saboda tauye haƙƙinsu da ake a biya musu haƙƙinsu, ko kuwa in sun yi ƙungiyoyi, don ita ce ɗaya muryar tasu, za ga ƙungiyar mata marubuta, ƙungiyar mata lauyoyi, ƙungiyar mata manoma, ƙungiyar mata ainihin likitoci da sauransu dai. To, amma ba za ka taɓa ganin an ce ƙungiyar maza 'yan jarida ba, sai dai mata 'yan jarida. Ba za ka ji an ce ƙungiyar maza teloli ba ko manoma ko wani abu. To, a cikin rubuce-rubucen su suna nuna mahimmancin waɗannan abu, kuma akwai zaɓen kalmomi da suke yi da ainihin jimloli wanda suke fito da harshen da suke amfani da shi fiye da ainihin yadda idan da ba mace ce ta rubuta ba, ba za su faɗi waɗannan abubuwan ba. Yanzu haka ma akwai mai yin masters akan wannan na ukun nan. To, sai fito da harshe. A nan zalaƙa abin da ake nufi ne expressionism. Ba kowa ne Allah ya bashi wannan ba. Wasu marubutan suna da zalaƙa, kuma Wasu marubutan ba su da zalaƙa. A misali yanzu, ka buɗe baki ka ce wani abu, ka rubuta shi a fahimta, a fahimce ka. Har abada in na zo nan nakan ɗan ba da misali, wasu Allah ne suke da hazaƙa, wasu kuma Allah ne suna da son nacin rubutun amma babu hazaƙa a ciki. To a nan takaddama da ake yi, su marubuta da Allah ya ba su zalaƙa, haifarsa ake yi koko a duniya gogayya ce take sawa su zama abin da suka zama? To wannan ma amfani da harshen da kuma inda tushen inda aka samo, shin a haifa ne ko a gogayya ne, to shi ma yana da muhimmanci, shi sa muka kawo zancen. To sai shafi na gaba, shi kuma wanda suka yi wannan bincike, wanda shi ma ya dace da na Hausa, shine shafi na gaba, harshen karramawa, wato polite language, wanda Brown da Levin suka fito da su a duniya, kuma ainihin ake amfani da su yanzu a cikin azuzuwa. An gina wannan sashi akan ra'ayin su waɗannan mutane biyu, Brown da Levin. To akwai zancen kwantar da harshe. Kwantar da harshe shine ainihin ka kwantar da harshe ka nemi abu. Misali yanzu, idan mace mijinta ya manta bai bata kuɗin cefane ba, kuma gashi zai fita, to a nan ana ganin ana samun kwantar da harshe. Haka kuma idan mace tana son tambayar unguwa, ba faɗar unguwa ba, dan abu biyu ne, akwai faɗar unguwa da kuma tambayar unguwa. Idan mace ta ce mijinta, zan je gida, daga nan kuma zan biya ta gidan ƙanwata, daga nan zan biya ta asibiti, in na biyo kuma wataƙila in ta sallah tana nan ma zan je, za mu gaisa, sannan in dawo gida. Ai kaga faɗar unguwa ta yi, ba tambaya ta yi ba. Ko tambaya ta yi? To tambayar unguwa kuma shine in na dace malam, ina so in ka yarda zan je guri kaza da kaza da kaza. To in ya amince, to wannan shine tambayar unguwa. Saboda haka akwai tambayar unguwa da kuma faɗar unguwa. To sai a warware ta can. So saboda haka idan abu ake buƙata, ko ka tafi neman bashi, ko kuma kana da wata buƙata, to shine Laraba suke cewa fi haja takmunu alhurriya, wato a cikin buƙata 'yanci ya ɓuya. In kana buƙatar abu, to ba ka da 'yanci sai da aka yi da kai. Saboda haka ake kwantar da harshe. Sai sanyaya harshe. Sanyaya harshe ko a marerece don a biya mutum wasu buƙatu, ko kuma a sanyaya harshe domin ainihin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To akwai kuma harshen rarrashi. Shi kuma harshen rarrashi shine wanda ake misali in kana so, in yaro yana kuka za ka rarrashe shi, idan namiji yana fushi a rarrashe shi, ko in mace tana fushi ita ma a rarrashe ta, ko in mace ta yi yaji, shi ma wannan harshen ne ake amfani da shi, harshen rarrashi ɗin. Haba wance, yau kuma wanan naki kuma kya zauna har yanzu, wane ya zo a ce baki koma ba, wane ma ya zo a ce baki koma ba, me ya same ki ne? Ai ya kamata ki koma, jibi fa kuna da yara, ba kya so yaran ku su tashi a hannunki, kaza kaza. To waɗannan su ne harshen rarrashi. Sai harshen girmamawa shine honorifics. Shi kuma harshen girmamawa shine wanda ake amfani da shi idan ka je kasuwa za ka saya, hajiya zo nan, Alhaji zo nan, Alhaji zo ka shiga motar mu, yanzu za mu tashi, ranka ya daɗe, yallaɓai. To waɗannan harshe ne na girmamawa domin me? Domin biyan buƙata. Saboda me? Kana ganin ɗan sanda, kai digiri ne da kai, shi fa kuma ka san wataƙila ma bai gama sakandare ba, ko kuma at least sakandare ya gama, kai kana da PhD, amma ka zo gurinsa yana da bindiga tsaye, za ka wuce da mota ya sha kunu, sai ka ce yallaɓai. Ko Ko ba haka ba ne? To wannan shine harshen girmama. Kowa yana so a girmama shi, musamman a muhallinsa. To waɗannan ma duk ana samun su a cikin rubuce-rubucen mutanenmu. To sai kuma harshen fahimtar juna, wato mutual politeness. Na farko tsakanin, shafi na gaba kenan, yawa, mai karatu da mai rubutu. Wato ya zamanto mai karatu da mai rubutu an samu fahimtar juna akan abubuwan da yake so ya bujiro da su a cikin rubutunsa, to sai a samu zaman lafiya, sai karatun ya tafi, sai a gama karance littafin. Amma idan ba a samu fahimtar juna ba tsakanin mai rubutu, shi mai rubutu ba zai san cewa mai karatu ga wanda yake karanta littafinsa ba. A'a, shi yasa yana da kyau idan mutum zai rubuta littafi ko yana cikin rubuta littafi, to shi littafin da kake rubuta, dan wa kake rubutawa? Yana da muhimmanci, saboda wani ba zai saurare ka ba. Kai ne misali yanzu aka ce wannan littafin ɗan nazare ne ya rubuta, wannan kuma dokta ne ya rubuta, aka ce kuma gashi waye za ka ɗauka? To wa ina za ka, littafin da ɗan nazare ya rubuta ko littafin da dokta ya rubuta, wanne za ka saya ka karanta? Kaga wanda dokta ya rubuta shi za ka, saboda mai karatu dole ne a ciki za ga cewa yana fahimtar abubuwa na rayuwa wanda shi bai sani ba, sai yanzu mai rubutun nan marubuci ne. Idan marubucin ya fi shi gogayya, wato experience, za ga mai karatu yana fahimtar wasu abubuwa, yana ƙaruwa da shi a cikin abin da yake rubuta. Sai kuma harshe tsakanin tauraro da tauraro. Nan ma ana samun ainihin fahimtar juna ko ƙin fahimtar juna tsakanin tauraro da kuma wani tauraron. To saboda haka, kamar yadda ake samun fahimtar juna tsakanin mai rubutu da mai karatu, nan ma tauraro da tauraro sai an kawo harshen yayi daidai, sannan abin da ake so a bayyana a cikin rubutun zai tafi. Sannan sai kyakkyawar mu'amala a cikin zance. A nan mu'amalar a cikin zance, abin da ya danganci taɗi tsakanin tauraro da wani tauraron, ko kuma taɗi akan wani al'amari a kawo shi da yawa, to shi ma ana samun ainihin fahimtar harshe. To sai kuma tasirin rubutu akan makaranci. Wani makarancin idan ya karanta abin da yake karanta, zai tasirantu da abin da ya karanta. Misali, idan yana magana akan abubuwan kirki, shi ma zai zama na kirki. Idan abubuwan sharri ne, shi ma za ga sharrin. To amma ana samun ɗinke ɓaraka a tsakanin ɗinke ɓaraka da saɓa halaye tsakanin tauraro da mai karatu. Wani sa'ilin ana samun ainihin jituwa daga baya, wato balancing of attitude. To sai abu na gaba dangane da zance ta fuskar mutuntakar ɗan adam, wato abinda da Turanci ake kira psycho narration. Akwai zance da yakan faru ta hanyar yadda ɗan adam da kansa zai tsara nasa zancen saɓanin yadda zai gani, wato gani na zahiri, wato ƙirƙira ta haƙiƙa. Wannan ƙirƙira ta haƙiƙa ba daga gogayya take ba, amma daga cikin ƙwaƙwalwar tunani ne. Abin da suke nufi a nan shine, mafi yawancin lokaci za ka ga marubuta ainihin idan sun yi rubutu, watakila daga wani fim suka gani, sai su zo su tada nasu labarin. Wasu marubutan in sun yi rubutu, za ka ga cewa ainihin daga wani littafi na Turanci da suka taɓa karanta ne. Wasu marubutan in sun yi rubutu, za su ga cewa abin da ya shafe su ne na rayuwa suke rubuta, ko kuma abin da ya shafi wata ƙawarsu, ko kuma abin da yake faruwa a cikin gidan miji. Saboda haka sai ga an ce ko zaman lafiya ake tsakanin mace da namiji, mace da miji, sai a ce sun ƙi Har yau ko ɗan faɗan nan ma ba sa yi wallahi, su dai sun fiye zaman lafiya. Wasu kuma sai ka ga uwar miji ce ta dame su, har ma sai ka ga an rubuta littafi uwar miji ko kishiya. Wasu kuma akan ƙannen miji ne suka gallabe su, sai ka ga sun zo sun yi rubutu akan ƙannen miji. To a nan ba abin da ake nufi kenan ba. A nan abin da ake nufi, abin da kai tunaninka a cikin kanka, a cikin ƙwaƙwalwarka, ya kasance shine ka rubuta daga cikin ƙwaƙwalwar kanka. Misali, akwai wani Bafulatani yana wa'azi, shikenan sai aka yi masa tambaya, "Malam, da Allah yaya daɗin aljanna yake?" Sai ce, "Tab ija, daɗin aljanna?" Ya ce, "Ai a aljanna akwai bishiyar ƙosai mai ɗumi da akwatin yaji." To, kaga a nan iyaka tasa fahimtar kenan. To, akwai kuma wanda aka tambaye shi, idan Allah ya sa ka dace, in ka shiga aljanna, me za a fara kawo maka? Sai ce, "A, kai ma ka sani?" Ce, "A, ban sani ba, kai ka fi sani. Me za a kawo maka?" Ce, "A, wiwi mana da birandi." Tunda a duniya bai sha ba, ya ce zai sha na lahira. To, kowa da irin fahimta tasa. Saboda haka, wace irin fahimta ce a cikin kan ɗan adam wanda zai rubuta a kan shafukan rubutu, wanda ba daga cikin gogayya ba, ba daga cikin ya gani wani ya yi ba, ba daga cikin kuma ya aro na wani ba, ya zo ya rubuta a littafi daga cikin ƙwaƙwalwar kansa? Shine abin da ake nufi a nan. Sannan magana ta ƙarshe dangane da wannan sashin shine abubuwan da yake na abin da ya shafi muhallin zance dangane da abin da yake faruwa wanda ba a sako shi ba, wato pragmatics, shi ne na ƙarshen. A nan littattafan Hausa ba su hau ba, ko sun hau kaɗan ne. Abin da yake faruwa a cikin ƙasa ko a cikin zamani, a halin da ake ciki, a ce an yi rubutu a kansa. In banda Tura Ta Kai Bango, wanda Suleiman Ibrahim Katsina yake magana akan siyasa, yake magana akan akwatin jefa ƙuri'a da ranar zaɓe da kuma ainihin jam'iyyoyin zaɓen ma, jam'iyyun ma, Najeriya da Nijar. Najeriya sai ce Jariniya, Nijar sai ce Jarni. To haka ya ta caccanza sunayen a ciki domin ya kawo abin da yake faruwa a halin yanzu ya mai da shi a cikin ƙagaggen labari. To marubutanmu ba su fiye damuwa da irin waɗannan abubuwan ba, cewa ga abin da yake faruwa a halin yanzu kuma a rubuta littafi a kai. An fi samun wannan a waƙoƙi, amma ba a rubutun zube ba. To saboda haka, wannan a nan ya kamata marubutanmu su mai da hankali, domin za ka tarar cewa ba ƙaramin tarihi ake ajiyewa ba idan aka sami irin waɗannan abubuwan an adana su. Misali yanzu babu wani ƙagaggen labari da yake magana akan yaƙin basasa da aka yi na Najeriya, babu. Amma a waƙoƙi ga shi nan Aƙilu Aliyu ya yi. Gani? Babu wani littafi da yake magana a ƙagaggen labari akan yadda aka kashe Sardauna da yadda aka kashe Tafawa Ɓalewa da sauransu, a kawo shi a cikin ƙagaggen labari. Babu wani littafi akan yadda za a yi a inganta ko noma ko a kawo wani kimiyya, wata sabuwar yanayin bincike ya shigo, ko kuma musamman ma akan irin su kwamfuta ɗin nan da su information super highway da waye da sauransu. Babu ƙagaggen labarai a kai. Saboda haka yana da muhimmanci marubuta su tashi tsaye, su zage dantse, su rubuta abubuwan da suke faruwa a cikin zamanin da suka kasance a cikin ƙagaggun labarai. Saboda haka, daga ƙarshe wannan takarda ta zazzaɓo wasu daga cikin al'amuran da aka sa batunsu a gaba wajen nazariyar fahimtar tsarin harshe a cikin matanin zance na ƙagaggun labarai. Shikenan, sai manazarta Sannan kuma wassalamu alaikum.